Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yau Asabar ce, amma yau ranar ta daban ce, domin Maude ya sanar mana cewar akwai wani muhimmin aiki da za mu fita mu je mu gabatar. Nas, ko kun san dalilin da yasa yake yawan karanta jarida? Saboda marigayiyar ƙanwarsa ce da ta rasu shekaru 5 da suka wuce a dalilin ciwon kansa. A wancan lokacin kafin ta rasu, likitoci sun faɗi yawan kuɗin da za a yi mata aiki. Amma Nas ba shi da wannan kuɗi kuma ba shi da dalilinsu. Haka yasa ya tafi gidan jarida aka buga labarin shi da kuma neman taimakon da yake buƙata. Sai dai amma kafin ya samu tallafin, ƙanwar tasa ta rasu. Ita kaɗai gare shi a duniya, shi yasa ya shiga tashin hankali mara iyaka. Tun daga wannan ranar ya ɗauri niyyar babu jaridar da za ta fito ta wuce shi. Kullum sai ya karanta jarida iya iyawarsa. Manufarsa shine ko da za a samu masu neman taimako irin nashi, shi kuma sai ya taimaka musu.
Kowa ya duba wayoyinsa, na tura masa hoto. Sunansa Idi Bakoyo, babban dilan tabar wiwi ne. Ƙarfinsa ya kai har yana rabawa jihohin arewa tabar wiwi.
Ƙwarai kuwa, gashi na gani a wannan bayanan da ka turo, yana da tarin yara sosai wanda suke dillancin tabar wiwin nan.
Ga shi bincike ya nuna wa abin da ka turo min. A yau ɗin nan za a shiga musu da buhun tabar wiwi guda 20 a yau yau ɗin nan.
Maude, na san mu aikinmu ba zai wuce mu dakatar da tabar wiwin nan ta shiga hannun shi ba ko?
Wannan gaskiya ne.
Hakan shi zai kawo sauƙin lalacewar yaranmu da suke ta'ammali da wannan tabar wiwi suke bakanta tamkar abinci.
Shi ma da za mu amfani da wannan na'urar wajen kwafa dukkanin bayanan da muke buƙata daga wayarsa.
Ƙwarai kuwa, tunda har idan muka samu damar kwashe abin da ke cikin wayarsa, ta nan ne za mu gane hanyoyin da za a shigo masa da kaya.
Gaskiya ne, to yanzu me abin yi?
Abin da muke buƙata, wannan na'urar ta kusanci wayarsa, shi ne za mu kwafa dukkanin abin da muke so mu kwafa daga wayar tasa.
Ye! Allah ba na son wani magana, ba na son wani magana. Kawai kuma sauri kawai nake buƙata.
A gashi can na hango shi fa.
Kamar da na gaya maka dai, yana da haɗarin gaske, ba sai ƙarasa kusa da shi ba.
To in ba mu je wajen shi ba, ta ya za mu kwafi abin da ke cikin wayarsa? Kar ka damu, na san yadda zan yi da shi.
A ina ganin ka tsaya ba inda kake, kada ƙarasa gurinsa.
A kar ka damu, insha Allah I will take care.
Eh, yawa. Kun kusa da Kano Gate? Yawa, nan nake jira. Maza maza ku ƙara.
To shi kenan, ba komai.
Yawa.
Saboda harkar
Muna copying fa 17%.
Ya dai. Bobo. Ya dai. Da ka zo yi nan?
To kana nufin duk wanda zai shigo nan sai lalle ka san shi?
Ai na ga ban gane ka ba ne. Kuma nan area ta ce, duk wanda zai zo wurin sai na san da zuwansa.
To su baba nake jira. Wiwi na zo siya.
Wiwi?
Wiwi na zo siya.
Still copying 40%.
Wiwi fa ka ce.
Wai malam, wai ya ake ne ka dame ni fa.
Access granted. Access granted.
100% mun gama kwabar wajen nan. Nas! Nas! Nas, kana ji na?
Ka zo ma area ta. Ka ce wiwi ka zo nema, to ka yarfa kanka. Saboda mu ba ma kiran ta wiwi a yarenmu, sai dai mu kira ta taba. Saboda haka ɗayan biyu, in ma kai jami'in tsaro ne ko kuma ɗan leƙen asiri, ka zo ne ka bibi sana'a ta har inda nake, ka gane me nake yi. Saboda haka mu kuma ba ma ƙyale ɗan leƙen asiri, yanka shi ake yi. Saboda haka ga naɗaɗɗiyar taba nan, ga rizila, ka ɗauka ka naɗa shi daidai da wannan. Idan ka naɗa, ka ƙwaci kanka. Idan kuma ka kasa, to ta tabbata kai ɗan leƙen asiri ne. Yayin da ni na gaya maka dama ɗan leƙen asiri yanka shi nake, to yankan ya tabbata a kanka. Saboda haka ga ta nan, ɗauki ka naɗa mu gani. Ta kasa. To za ka mutu. Kai. Ku kama shi, ku fita da shi wajen stadium, can bayan stadium, ku yanka shi.
Ku bani hankulan ku ku saurari wayan da Idi Bakwai bayan ya ba da umarnin a kashe Nas.
Kai, wiwin nan jiran ta ake fa. Ku bi wata Na'ibawa, hanyar ba kowa ba jami'an tsaro, ina gaya muku. Ku sauri ku zo.
Na yi tracing ɗin wayan da ya kira, saura ga location ɗin. Ku yi maza maza ku je ku taho da su. Okay, alright.
Kana ji na?
Yaya ne?
Da alamun motar da kayan nan suke ciki fa ta wuce.
Abin da mamaki.
Mode, ka gane ba alamar wata mota yanzu, da alamun motar ta wuce, saboda ko a nan siginar ma bai nuna min da alamun wata mota ba.
To wai yanzu muna ta tsaye muna jiran mota mota, in kuma kayan ba a mota suke. Ok, gaskiya ne ba. In kayan nan a cikin adaidaita sahu yake, kin ga ko duk mun yi aikin mu duk ba daidai muke yi.
Haka ne. Duk da zai wahala a ce a daina sauran ɗauki buhu 20 na tabar wuri, amma mu duba sauran.
Okay, to shikenan. Okay, to, okay. Kai, za zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana ji na? Mun kama wani adaidaita sahu, amma buhu uku ne kawai a ciki.
To ku tambayi a daidai sauran mana.
Kai, ina sauran buhunan?
Ina sauran buhu yake?
Wallahi ban sani. Ni kawai dan adaidaita ne. Dora mun aka yi, wallahi da ban sani ba.
To waye dora maka wannan kayan?
Wani alhaji ne, wani ƙato ya ɗoro mana mu takwas. Ragowar sun canja hanya, ni kaɗai ne na biyo nan gurin.
Ni na ga Idi da Baure ƙwaƙwalwa mai fiye da tunanin.
Very smart guy.
Da tactics ɗinsa ya burge ni.
To yanzu ya zamu da ita?
To ya zamu yi shi kuwa? Ai tun da har ya gano cewar wayarsa na tare da mu, haka shi sa ma yadda ita kuma ya ɓace ita. Da haka kin ga dole dole ya riga san muna bibiyar sa, ba zai kuma taɓa bari mu kama shi.
Wannan gaskiya ne, dan ka san su yana da tsananin lissafi kuwa.
Ƙwarai kuwa, amma duk lissafinsa in dai halin shi ne zai ƙara fitowa daga ɓuyan da yake, za mu ƙara kama shi.
A ƙwarai kuwa, dan gaskiya ana mai tabbatar muku daga wannan karan in ya yarda ya shiga hannu, wallahi zai ɗanɗana kuɗarsa, zai gane kuransa, kuma daga yanzu ɗin za mu ci gaba da sa ido a kansa ko ina yake insha Allah. Abin yana ɗaure min kai, yana da mugu mugu kaifin tunani, kuma amma ya riga san muna bibiyarsa, dole ne ci gaba da wannan ɓuya, amma ko duk mun dan daɗe wani za mu haɗu da shi, wannan bai zama matsala ba. Wai za mu kalli ƙwallon nan ko?
Me zai hana ku mu je mu kalla? Ha, dole mu kalli bol.
Ka ji da sauran faɗi wanda na san ba ita ba ta wani amma ke ce ma sai in
Bata damu da kallon Ni ce dama masta, za mu je mu kalla dole.
Za mu gani. Kai.
Hello Oga, mun yi nasarar kammala aiki, amma an samu matsala. Buhu 3 kacal muka samu na wiwin, buhu 17 ɗin kuma sun riga sun zille mana.
Kun yi ƙoƙari, amma ku ƙara sa lura sosai. Yanzu sai ku je aiki na gaba.
An gama, Oga.
Ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna AA Amaryawa Movies domin kallon wannan ƙatantar shirin namu mai suna Wata Sabuwa.
I said go inside! Stupid.
Nadama? Wannan kuma ai sai da Allah rufa asiri kawai, saboda na riga na san wace ce wannan yarinya.
Jamila!
Wannan al'amari na wannan yara gaba ɗaya ya dabaibaye hannu, ya dabaibaye.
Get inside.
Wata Sabuwa labari ne na wani matashi da ya jefa rayuwarsa a cikin matsala, sannan ya jefa rayuwar yayansa a cikin rudanin wata makauniyar soyayya.
Da wannan nake cewa ka koyi juriya da jajircewa.
House up!
Idan kuma ka kore ka daga aiki kuma ya za ka yi?
Ban san mafita ba, Ummi.
Ka daina maganar da ka san ba zai yiwu ba.
To lokacin da kika farfado, a nan kika tsinci kanki?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Alhaji, ka kyala Allah ya ikonsa.
Shikenan, ya isa da Allah. Malam, da Allah je ka ƙara gaba.
Ta cikin ruwa albasa ta yi kokuwa.
Barayin hanya.